To sai dai kuma yanzu yanayi na damuwan kuɗi yana damunsa, wanda yake asara na damunsa da rashin gane miƙewan kasuwa. Amma Allah ya yarda muna sa rai bana in ya dage da addu'a zai samu kuɗi ko da ko ba masu zama ba ne, ya dinga yin tattali a abin da zai faru. Sannan kuma akwai batu na abin da ya danganci jinya na 'yan uwa. 'Yan uwansa suna ta fama da jinya. Yana da kyau a dage da dafa'i. Yawwa, sannan kuma akwai batu na wasu sabgogi da za su taso daga wata ƙasa ko daga wasu wurare wanda yake gaskiya dai zai ɗan samu kuɗaɗe daga nan zuwa irin babban sallah haka.
'Yan kwanakin.
Insha Allahu akwai kuɗaɗe da za su shigo masu yawa. Wannan shine a taƙaice abin da ya sa.
Na'am, to alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, da fatan mai wannan fassara da hannu ya samu gamsuwa daga wannan bayanai. Sai kuma a ƙarshe, kamar yadda aka saba, akwai yadda muke ba su fa'ida a wannan cibiya tamu da ta Gastro Hub. Kamar ko da yaushe muna kira ga masu so su amfana da wannan fa'ida tamu, za su iya sanya mana abin sadaka a wayannan lambobi da kuke gani. Kansu a Opay ne, sai kuma kamar na ƙasashen ƙetare, Nijar, kamar da Chadi da ma sauran ƙasashen da suke a wajen Najeriya, za ku iya sanya mana abin sadaka ta cikin asusunmu na Mynita. Za ku ga sunan malam ya fito, shi ne wannan a 80388160885. A wannan asusu za ku saka mana. Malam, bismillah.
To alhamdulillahi, fa'idan da za mu ba da yau ita ce fa'idan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Don Allah da 1111 mutum zai iya ɗaukan tsawon wata ɗaya ko kwana 7 ko kwana 9 ko kwana 3, amma duk idan an yi aikin cikin dare, da safe ana yin sadakan farin goro. In Allah ya yarda wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske, ana samun biyan buƙatu, musamman yanzu ga hidimar sallah ya taso.
Gaskiya.
Mutum zai iya amfani da wannan insha Allahu don samun.